العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Laraba, huɗu kenan ko? Biyar, to 5 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 6 ga watan April ya 2022. Da yadda Allah za mu ci gaba da tafsirin Suratu Ali Imran. Mun tsaya kan aya ta nawa jiya? Na'am, 134. Ok, ai ba mu gama fassara ta ba. To akan ta dan za mu tashi insha Allah ta'ala, aya ta 134. Da fata abin da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار، وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah na gaya mana siffofin bayan Allah masu tsoron Allah. Jiya ya ce mana allazina yunfiquna fi sarai, ko waɗanda suke cewa a lokacin yalwa wa darra da lokacin tsanani. Mun yi bayani akan wannan. Sannan sai ce wal kazimin al ghaiza, da masu kame hushi, masu kame hushi. A al-ghaiz hushi, al-ghadab shi ma me akwai bambanci ko ba bambanci? Na'am, me bambancin su? Ban ji ba?
Al-ghadab da al-ghaiz.
Eh, shi ne su. Me bambancin su? Duka su hushi ne. Me bambancin su? Masar ne ko? Ko ba shi ne ba? Yawa. Ya kamata da ba ce kana caji su sosai. Ƙwarai ya kamata. A?
Kalmar al-ghadab
Eh.
yana nufin fushi.
Yawa.
Al-ghaiz ma fushi.
Na'am. Ai da ba duk fushi suke nufi. Ina sa bambanta masu ne. Al-ghaiz. Yace kazimi da al-ghaiz shine hushi lokacin da yake a cikin zuciya bai bayyana ba.
Gadab lokacin da ya bayyana, ya hushi ke bayyana ta hanyar zancen mutum ko aikin da zai yi. To sai Allah ce wal kazimin al ghaiza, masu kame hushi, wato zuciya ta riga ta cika da hushi amma sai su danne, ba mai ganewa, to za su samu aljanna. An fahimci wannan? Tun da ba mai ganewa, kaga babu zancen da za su yi batatta, babu aikin da za su yi lalatacce, sun danne a wuce gun. Hushi halitta ce ta ɗan adam, kowa na da hushi, sai dai wani ya fi wani hushi, kuma kowa ka ba shi haushi zai ji haushi in ba da zuciya kare gare shi ba. Misali, za ku je unguwa da matarka, kun je shiga mota a tasha, sai mai neman fasinja sai ya damƙi hannun matarka ya shigar da ita mota. Ko zuciya ke gari ka ai kaga sai ka ya ɓaci, ba haka nan ba ne ba. Kaga shi kowa ke dan ya ka bashi haushi zai ji haushi. To amma Allah cikin ikonsa da yake ya san ɗan adam an halicce shi akwai hushi a zuciyarsa, sai ba shi dama kuma da zai kame hushin ya ƙi zartowa. To idan ya daure aka jarrabe shi da abin da zai ji haushi sai kame hushin, to Allah shi kuma sai masa alƙawarin aljanna. Ko fahimci wannan karatu ko? Ana ganewa? Cikin mutane akwai wa'ansu kuma da suke hushinsu ya wuce geji. So a shari'a akan sa su cikin layin mahaukata ne, amma ƙanana ne su, ƙananan mahaukata. Suwaye wannan? Shine mutumin da idan ka ɓata mai rai yana fita hayyacinsa, zai iya faɗin komai, zai iya yin komai. Lokacin da ya huce, in ka ce me yasa ka ce kaza, ce kada ne wallahi ba faɗi ba. Me yasa kai kaza, ya ce shari'a aka ba ni ban yi ba, dan yayi bai ma san yayi ba. To waɗannan ƙananan mahaukata ne. Shi yasa duk wanda ke da irin wannan hushin, in ya saki matarsa a wannan halin, ai ba ta saku ba. An fahimci wannan? Kamar mahaukaci ne saki matarsa, ta saku ne? Ba ta saku ba. Ku gane wannan karatun da kyau, domin da yawa mutane yanzu zai mutum zai ce to ga malam ta husata ni ne, to sai na hushi sai na sake ta, kuma an ce dama mutum hushi ya saki ba ta saku ba. Wannan maganar banza kake, ba kowane hushi ba ne ba. Irin masu wancan hushi in ka tara mutum 100 da ya samu guda 5, kuma kowa sun zo da ɗabi'a din, to su ne in suka yi saki ba ta saku ba. Amma kai ka ce mai ai ta bata ba da dama ko wanda ake faranta mai rai ya saki ne. Na'am. So in ka saki ta kai ta saku shi kenan kawai. Saboda haka Allah sai ce wal kazimin al ghaiza, masu kame fushi, domin duk kuskuren duniyan nan yana rataye da yin fushi. Shi sa wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ausini, ya manzo Allah kai ma wasiya, mai ce masa? Kada kai fushi. Yace faradatu miraran, na dinga maimaitawa ya yi man wasici, ce man yake kada da ya fushi. An fahimci wannan karatu? Shi sa wani hadisi wanda Imam Abu Ya'la ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azabahu. Duk wanda ya kame fushinsa, ya bata mai rai sai ya daure sai ya riƙe, to shi ma Allah sai ya kame azaba shi daga gare shi, ba zai mai azaba ba. An fahimci wannan karatu? Saboda haka mu daure mu zama muna menene controlling din temper din mu. Wani dan gari ya yi zafi da ka taba shi da bala'i, sai ka ce shi kadai ke an san kiɗin gagarar, kuma ba ka kadai ba, har ma maka lasa. Ka gani?
Ba kai kan ya zo nake din ba, kai haƙuri ba Allah. A dinga kame hushi. Allah kare mu da kariyarsa. Wani hadisi wani ya ce, ya Rasulullah, ma ashaddu min kulli shay'in, menene yafi komai tsanani da bala'i? Menene yafi komai tsanani da bala'i? Manzo Allah shi gadabullah, fushin Allah. Ba abin da ya kai fushin Allah bala'i, ba abin da ya kai fushin Allah tsanani. Sai ce fama yunjini min ghadabillah. To tun da fushin Allah shi komai tsanani, menene zai kuɓutar da ni daga fushin Allah? Sai manzo Allah ce la taghdab, kada kai fushi. Kai dai baka fushi, to shi ba Allah ba zai fushi da kai ba. Muna fahimta karatun nan? Muhimmancin wannan karatun ta kai ga cewa jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ce duk wanda yake kame fushinsa ranar kiyama Allah zai ci a tawo mai da ƴan matan huru'in, ya zaɓi duk wanda ke so cikin su, ya zaɓi duk wanda ke so cikin su. To shine Allah ya ce wal kazimin al ghaiza, masu kame hushi, wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane. Kame hushi daban, na'am, yafe wa mutane kuma daban. Sai muka manta ba, mahaifin Annabi Yusuf ya husata ko bai husata ba? Haƙura ya ce wa biyadat ainahu min al-huzni kazim kazim, yana cike da fushi, amma bai aiwatar da abin da fushin sai nuna masa ba. An fahimci na karatu? To ka kame fushi daban kuma ka yafe daban. Dan kana ya kame fushin ka ke ɗaukar mataki, amma ba za ka yafe ba. Shi za ki cewa forgive, forget, forgive and forget. Ka yafe kuma ka manta. Ka yafe lai naka ba ka manta. To shine Allah ce wal afina anin nas, masu yafe mutane. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullah, idan Allah ya sa ina raye a daren Lailatul Qadr me zan dinga faɗi? Sai ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Menene? Ya Allah, kai ne mai yafiya, kana son yafiya, Allah ka yafe mani. Magabata sanin muhimmancin wannan ayar sun ɗabbaka ta a aikace. Don kashi Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyauta bayan Allah. Shi wanda suka ɗabbaka wannan ayar akwai Maimun ibn Mihran. Maimun ibn Mihran wata ne baki, yana zaune tare da bakinsa, akwai kunyarsa bai wasa, sai ta taho da ainihin miya a cikin faranti da zahi zahin miya. Tana zuwa gaban ubangidanta sai ta tuntuɓe, sai ta kwara mai miya a cikin shi. Baiwa ce, ba da ya ce wa ko da yake ce ta yi wannan, na san an ɗauki yan kallo, ga baƙi, ga zahin miya, ga an zuba miya jiki. Ya tashi ya gaura mata mari, sai ta ce ya maulayya, ya ubangidana, ista'mal qawl Allah ta'ala, kai amfani da zance Allah man da ya ce wal kazimin al ghaiza, masu kame hushi. Yace eh to na kame. Sai ta ce eh man ma ba'dahu wal afina anin nas, kai aiki da cikin ayan mana. Allah ce masu yafe mutane, ya ce kad afotu, na yahi. Sai ce da aka shan aya Allah ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah na son masu kyautatawa. Yace kad ahsantu ilayki anti hurratun lillah, na kyautata miki, na yantar da ki fi sabilillah. Kaji su haka suke aiki da Qur'ani.
Amma kai yanzu da mata ka za ta ma laifi, ka tashi za ta ce war kamin ka ce me ni za ki ga war kamin tun ba yake mun karanta wannan ayar. To ina fa'idar ka karanta ta ba ya ta ba? Duk da yake kuma wasu mata shi ne, akwai wadda da ganga za ta dinga kunna ka ta riƙa zama aya. A fahimci wannan? Da ganga za ta kunna ka sai da aya da ka tashi za ta ce a wasu fasbiru ba su barka illa billah, gobe kuma za ta ƙara. To irin wannan tun da sami da abun wasa, to wata ran sai a yi haƙuri da ayar sai a bi da ita. A fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na so menene masu kyautatawa. Sai Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, wadancan su ne category na farko na muttaqina. An gane? Suke da distinction a muttaqina. To ga masu category na biyu wanda su ba su kawo can darajar wajen Allah ba. An gane? Ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, da waɗanda idan suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran Allah ga zanubansu. Wa man yaghfiru dhunub illa Allah, dama wa ke gafarta zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, ba za su doge, ba za su ci gaba akan laihin da suka yi ba. Wahum ya'lamun, alhali sun san cewa Allah mai gafara ne mai rahama ne. Me yasa na shaɗan nan category ne biyu ne ba su kaɗan can ba? In ka dubi da can gaba ki ɗaya sifofin nasu, na'am, sifofin nasu siffofi ne wanda suka danganci amfanin mutane. Yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i, wasu amfana mutane. Kazimin al-ghaiza, wasu amfana mutane. Afina anin nasi, wasu amfana mutane. Wallahu yuhibbul muhsinina, wasu amfana mutane. Amma su waɗannan su masu laifi ne. Kun gane karatu? Yace wallazina idza fa'alu fahisha, idan suka aikata babban zunubi, fa'isha a larabci shi zunubin da ya muni. An gane? Lifuhshihi, saboda muninsa ake jinsa fahisha. Idan suka yi babban laifi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu suka yi ƙaramin laifi. An gane? Wanda bai kai fahisha din ba. Zakarullah, maza maza sai su tuna haɗo su da Allah subhanahu wataala. Ya riga ya laifin, amma sai ya tuna cewa kai zan faɗa a gaban Allah. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal. Duk wanda ya tsoron tsayawa gaban Allah, ya hana ransa abin da take so na sabon Allah, aljanna ita ce makomarsa. Shi ne zakarullah, sai suna da Allah, suna tunawa, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran Allah ga laifin da suka yi. Sun yi tarafi sun yi laifi, ce Allah ka yahe mana. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama wa ke gafarta zunubi in ba Allah ba? Akwai mai gafarta wa zunubanka in ba Allah ba? Babu shi. Anan Imamu Ahmad cikin Musnad ɗinsa ya rawaito hadisi, an je yaƙi aka kamo fursunonin yaƙi, aka kawo manzon Allah. Wani cikin fursunonin sai daga hannu ce Allahumma inni atubu ilayka wala atubu ila Muhammadin. Ya Allah, ina tuba gare ka, na tuba ka yahe man, amma ba zan tuba zuwa ga Muhammadu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce qad Arafa haqqa li ahlihi Kada Arafa haqqa li ahlihi. Lalle wannan ya ba mai abu abun shi. Ban gane karatun ba. Me ya ba mai abu abun shi? Da ya ce Allah na tuba zuwa gare ka, ba zan tuba zuwa Muhammadu ba, dan Muhammadu ba shi ya haihuwa ba, ai ba ke haihuwa Allah. Inda kai ne haushi zaka ji. Oke, wato dai banza ne kenan, ba ka tuba mun ba. Amma da ke manzon Allah shi masu tauhidi ne, ce wannan ya ba mai abu abinsa, dan wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai yafi zunubi face Allah. Ku gane zunubin da kai tsakaninka da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma min abdin yadhnubu dhanban, ba wani bawan da zai laifi, thumma yatawadda, sai ya tashi ya Allah, fa yusalli rak'ataini, ya salla raka'a biyu, thumma yastaghfir Allah, ya Allah gafara, illa gafara lahu, fa Allah zai gafarta masa, Allah zai gafarta masa. Amma zunubin da kai tsakaninka da mutum, kuna ji da kyau? To Allah bai yayewa sai wancan ya yafe, domin ba haƙƙin Allah ba ne ba, haƙƙin wani ne. Shi ko kyauta da abin wani, to Allah zai mugunta ne? Misali, rashin tsaro da muke fama da shi a Najeriya, duk wanda ke da hannu a ciki Allah bai zai yahe ba sai ya nemi gafarar mu. Duk wanda ke da hannu a ciki sai ya nemi gafarar mu, don an je mu cikin tashi hankali, an je mu cikin rashin natsuwa, to sai ya nemi gafarar mun yaye, sannan Allah zai yaye. In ko ba haka ba, in muka je can sai an yi bayani. So ko da matarka ce, ka guji zaluntarta, domin bata yaye ba Allah zai yaye wa. Yawwa, saboda haka ka dinga yi bayan kwana biyu biyu, bayan kwana ku ce to amarya eh, to a dai yaye dai. Ce mai gida laka ce a aikin sai da kullum a dai yafe. Wata sai ce mai gida ne fa kada ta da hankali lafiya ko anya ba dai tafiya za ka yi ko ce a ai tafiya ran da Allah ta yi ta ayi ta za a yi, amma da a yayyafe, domin ko haƙori da menene suna saman saɓani. Allah ga wata mana. Sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba za su doge akan abin da su aikatawa ba, wa hum ya'lamun, alhalin sun ce Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ashe kaida Allah ya fi ma shine kada ka ci gaba da aikin. Walam yusirru ala ma fa'alu. Allah ya kaddara na manta, na son tauda tafsir Qurtubi in karanta ka ji da kunnan ga. A wannan ayar ya ce muna ganin abun mamaki a zamanin su yake faɗi, ya ce za ga mutum na birgima cikin zunubi amma yana yawo da carbi. Haka ya faɗi. Na son zo da shi in karanta da kana ce na faɗi, amma da idan Allah zan zo da shi gobe, dan ba zan karanta kowa ji ba ne na faɗi ba. Yace za ga mutum na birgima cikin laifuka amma yana yawo da carbi. Yace wannan mai yaudari ne. Ka duba Qurtubi gari kashi wannan ayar. Na ce to Imam Qurtubi ya bai ma kashi ba sai tukun wannan lokaci sai yanzu. Ka ga mutum macuci, ka ga azzalimi, ka ga mai neman mata, amma sai kama yawo da carbi. Dan an ce wai akwai wata addu'a, ita in ba kana laifi ba to sai ta cinye aikin ladan ka ba. Ka ji ba? Ita wata addu'a ce. Eh, ita sai kana laifi dole ka dinga ɗan zanen nan, ɗan shan giya, ɗan cuta-cuta haka nan, da damfara damfara, in ba haka ba to in ta cinye zunuban to hakin ladan ba duk ta cinye. To in ba dan tafsiri ba ne ba, ai da sai ta yara ko da yara suke cewa ne na ya suke cewa ne cewa suke Allah zai da o mai kare ko to yara suke cewa ne cewa Allah ya sauke. Sai Allah ce ula'ika jaza'uhum, waɗannan da muka gaya masu sifofin nan nasu, sakayyasu ita ce maghfiratu min rabbihim, samun gafara ta musamman daga Allah mahalicci su. Allah kamar gafara.
Wa jannatun, da aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana cikin aljannar, khalidina fiha, za su dawwama cikin aljannar. Wa ni'ma ajrul amilin, Allah ce madalla da sakayyar da ake ba masu aiki alƙiyama. Ka samu ta shekara 17 wadda duk wanda ya ganta sai ya rashi ya biya ta aura. Sai Allah ce to mala'iku ku tauman da shi. Ana ji ana gani ga makin gida, sai a fidda kai daga ciki, kana ji kana gani wa ba za ka ƙara zama gidan ba daga yau har abada. Na'am, ba wannan shine abin takaicin ba. Wannan ya shekara 17 da ta yi wata 4 kwana 10 sai wasu su zo neman aurenta, kuma ba laifi suka yi ba, kuma su aure ta ce ita nan za ta zauna a ina gidanka, kai kana cikin rami, ita kuma sai ta zauna ta gwangwaje da sabon ango a gidanka kan gadonka. La hawla la quwwata illa billah. Wallahi wanda bai bi Allah ba ya ci wuya. Dan Allah bai kai wannan takeici. Karshen ta kuma wanda ba zai aure ta bai ma kai wanda kake aike kasuwa ce ba dai kasuwa ba. Ba ka ke yi ba. Sai da cewa ita ba kuma take so ba, auren kawai take so. Ba ta san komai na shi. To ai kai ka kuɗi. Kuɗinka ne za ta ci ta ciyar da shi. Ya sha AC ɗin gidanka? In an kasa mata da mota ya hau motarka? A mace na karatu? Kai. To ya bai? Haka Allah kaddara. To bambancin duniya da aljanna kenan. Ita aljanna khalidina fiha. In ka je daɗi ne na har abada ba ranar bari. Sai Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakayya masu aiki. Oh, ashe ba a samu sai mai kenan. To jama'a mu dage da aiki. In ka garin aikin da sahabban manzon Allah suka yi don samu aljanna, ka kalli namu ayyukan, ta gaskiya za a kwashe kallo gaskiya. Domin wa ma balagu mi ishara ma atainahum. A ni ya kan nan za ku ga ita sayar. Mu 1 bisa 10 abin da aka ba su na aika alkhairi ba mu same shi ba tukun. 1 bisa 10. Allah ka samu dace. Sai Allah ce me?
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Da aka je Uhudu ba an kashe sabon manzon Allah ba? Mutanen Madina mutum 70, Qurayshawa mutum 5 cikin sahabbai 75 kenan ko? Cikin hada sai na Hamza sayyidu shuhada. Wannan abu ya sahabbai zafi. Me ya jawo aka ci wuya a Uhudu? Saba manzon Allah. Za mu ji nan gaba, Qur'ani zai faɗi karara. Allah ya musu wannan da suka shi manzon Allah ka saba mai to danja ne. Ko sahabban da sun ci wuya, balle ni da kai. Musaba manzon Allah mu zo da laya a ƙarya ne. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ma saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi takanun nan ji Qur'ani, fitina za ta same su ko azaba mai radadi. To da yake sun damu, sai Allah ce qad khalat min qablikum sunanun, ko wata hankalin ku, ai gabaninku ɗabi'un Allah ya riga ya gabata.
Fasiru fil ard, ku yi yawo a bayan ƙasa mana, fanzuru, ku gani, ku duba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya makoman masu ƙaryata manzanni Allah ta kasance. Wato dane su sahabbai shine da sun yi laifi aka yi musu faɗa nan da Musa ce an yafe, kuma sai ba su haƙuri. Yanzu kai ba maka haƙuri kai, kada ma Allah saka haƙuri mana da rawani da kai. Amma su sahabbai sai a ce to ba matsala, an yaye, ku yi haƙuri. Allah ce qad khala min qablikum sunanun, ɗabi'un Allah subhanahu wata'ala wanda yake wa al'ummomi in suka saba manzannin su bai barin su, ya riga ya gabata, ba kan ku faro ba, kuma wannan ta same ku ne don ku saba manzan ku. Fasiru fi arda, ku yawo bayan ƙasa, za ga gidajen Adawa da garuruwan Samudawa, har da jirgin Annabi Nuhu, duk za ku gan su a bayan ƙasa. Sahabbai duk sun gan su, har jirgin Annabi Nuhu sahabbai sun gan su, sun ga jirgin. Dan a san Qur'ani ba tatsun da yake ba. Sun bi ta garin Adawa. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها. Allah ce ba kuna bin garuruwa Annabi Lutu ba? Sun san garuruwan Annabi Lutu inda ka halakar da su. To shine Allah ce fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukaddibin, ya ƙarshen masu karyata manzannin Allah ya kasance. Sun kwashe lafiya? Ba su kwashe lafiya ba. Ba karyata manzan Allah ba, ko da sunna suka yi fada ba gama lafiya. Ko mu a nan garin mun gani kare gaske, mun gani kawai dai in ana sallah dai ba a magana. Dan me? Ai can samu wasu da abin ya shafa ayan su sun biyo, ka gani, kaga ta abin kuma ga ba daɗi. Amma mu a gaban irin mu aka yi wanda suke wa sunna rashin kunya da ƴan nune da ba wanda gama laya cikin su, babu sunna manzo Allah cewa Allah ya sauke. Sai Allah ce hadha bayanun lin nasi, wannan Qur'ani fa bayani ne ga mutane, wa hudan, shiriya ne, wa mau'izatun, wa'azi ne ga suwa? Lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Hadha bayanun lin nas, Qur'anin nan bayani ne, gamsasshen bayani wanda babu balulluɓa ciki. Dan me? Kitabun uhikimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, inji suratul Hud. Littafi ne da aka tsara ayoyi malam, sannan sai aka bayanin filla filla, kuma sai aka ba da shi ga wanda fi kowa iya bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, inji na halihu. Wanda fi kowa iya bayani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga littafin dama bayyana littafi, ga wanda aka ba kuma wanda iya bayani, nuru ala nurin. Sai ce azaba shi ga Turawa ba su buƙatar sai masu wa'azi suke musulunta yanzu. A translation na Qur'ani da su, translation din ma kadai banda commentary. In yana karanta sai ne ga a wannan wani irin ilimi ne haka, a bai taɓa ganin littafi mai ilimi irin wannan ba. A yau ga shi kirarin da Allah Qur'anin ba. Ya ce min lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu wal malaikatu wa kafa billahi. Gaskiya kuna da roli a Qur'ani, na lura. Mun muna makaranta yadda malam ya faɗi wannan, to mun san ayar insha Allah ta'ala, mun san ayar da ya kamata kawo wurin sarazo. Eh, a rage cin indomi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, muna makaranta da malam ya kawo bayani, ayar da zai jawo mun san ta kamar jawo ta. Allah ya ce in mutane ba su ba da shaida ba, sai Allah ya ba da shaida da Qur'ani ne saukar. Da me? Anzalahu bi ilmihi. Qur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah, yana ɗauke ne da ilimin Allah. A Arabiya ta ce ina Abdulhaq ne ko bai zo ba? Abdulhaq mawjudan? Na'am, anta mawjud. Ya Allah ya ce Araf.
Abubakar, aina kuntum? Mansar al-Arus, ماذا تقول؟ نعم، تقول شنو؟ ولقد جئناهم بكتاب فصلناه. أنا قصة فرق شافي. نعم، ko farkon shafi ba ne ba. Allah ce mun zo musu da littafi wanda muka rarrabe shi a bisa ilimi. Shi sa ka jira shi hadha bayanun lin nasi. Qur'ani ilimin Allah yake ɗauke da shi. Shi sa ko kwakwalwar jaki ke gare ka, in Qur'ani ya ma bayani sai ka gane. In ka baka gane ba, to shi wanda ke gaya ma din ne yake da matsala. Na ba Qur'anin ba. Amma wannan karatu bayanin nas wa hudan, kuma Qur'ani shirya ne. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum. Yace wannan Qur'ani ji suratul Isra'i yana shiryawa ne ga tafarki wadda take madaidaiciya, da ka bi ta direct, ba kwana, ba gargada, ba menene, ba tudu, ba gangare, ba round about, kana bin wani tafarkin sai cikin aljanna. Qur'anin ka bi shi ba inda zai aje ka, sai ya raka ka cikin aljanna sannan zai dawo. Shine hudan wa mau'iza. Tace littafin kuma wa'azi ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Ku bani ayar da ke nuna cewa Qur'ani wa'azi ne. Ku sauri ku bani. Na'am, ne kul Qur'ani zikr. Ni mun gani ba. A shi wanda kawai da zikr. Jara jara ba gaba da wannan zuwa. Ana wani Qur'ani zikir, yana wani Qur'ani. To da kyau sa'at wace ka kawo arma. Mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun menene? Suratul Yunus. Allah ce ya ku mutane, wa'azi ya zo muku daga Allah mahaliccin ku, kuma waraka ga abin da ke cikin zukata. Ka san ko baturi bai da maganin zuciya. Eh, zuciya ba, ciwon zuciya bai da magani wajen baturi, babu, sai dai nan zaka ta dai ya ka da sa. To shi Qur'ani shifa'un lima fi sudur ne, waraka ne ga cikin kiraza, cikin zukata. Sanan hudan shiriya ne kuma rahama ne ga masu imani. Allah ka sanya mu cikin su. Za mu zaka insha Allah ta'ala, idan Allah kan mu gobe za a maida mu kan maganin yaƙin Uhudu. An fice wannan? Idan sura za ta dinga maganin yaƙin Uhudu har zuwa ƙarshen sauran insha Allah ta'ala. Za a riga da samun itiradi ne, ana dan gito da magana kuma sai a koma kan magana. Allah ya sa mu dace. In ba manta ba, da yadda Allah dai jibi juma'a ko za mu je mu yi tafsirin na a markaz in Allah kai mu. Ko ba jibi juma'a ba? To da yadda Allah ranar juma'a a markaz za mu yi tafsirin na Allah sa yadda. Amma juma'a ne kadai. Eh, mutanen gwasa kwantar da hankalin su, muna nan dawowa su ba. Allah sa yadda. Sa'annan kuma yau ne ranar ba da gudunmawar wanda na taimaka bayan Allah. Allah ya taimake mu. Tun jiya Alhaji Lawal lafiya kafa ya aiko da 10,000 na su direbobi 'yan Kano Kwai. Su tun jiya suka ce su sa cikin sabiqun al-awwaluna, suka aiko da 10,000, su ba ma 200 ba, 10,000 ne. Ta Allah masa sakayar alkhairi. Sadaka mutane sai a taimaka, kuma masu ansa sai su zagaya su ansa. Ina tambayoyin da ke akwai? Subhanallah. Ana son ganin 'yan organizing committee idan an tashi daga wannan majalisi domin gana wata musamman za a yi da su. Malam, da Allah taimaka min da addu'a kai da masu sauraro, ina da buƙata a wurin Allah, ina son ya cika min burina da dukkan musulmi baki ɗaya. Dan Allah mala taimaka min, nagode. To bari in baka wani sata ansa to kuma in baku. Duk wanda ke da wata buƙata da yake son Allah ya biya mai ita, hanya mafi sauri na samun biyan buƙatar, Shine ka yi wa wani wanda ka sani addu'a Allah bai buƙatar shi. Kun gane? Bai saka ba. Bai saka ba. Ce ya Allah, malam abokan majabaki, Allah ka biya buƙatar sa. To malakuna nan za su ce amin wa laka mithluhu. Allah ya karɓa, kai ma a biya ma buƙatar ka. An wuce nan karatu? Allah ya sa mu dace. Malam, mace ce ba ta da tsarki, za ta iya ɗaukar wayanta wajen karanta alƙur'ani? Ƙwarai da gaske, waya ba ƙur'ani ba ne ba, waya waya ce. Malam, ni ne na ɗauki azumi, amma bayan na ɗauka sai na ga jini, kuma bayan na yi wanka. To malam, ya azumi na? Ha, in na ga jini bayan ɗauki azumi kuma ai alhamdulillah, sai a aji azumi, a samu shayi mai kauri. An fashe wannan wanda ya hada da madara mai isasshe, sai a kora. Bayan azumi kuma sai a rama. Wannan Allah ne kashe ba mata. Duk da ake wani wahala azumi, su da sun ga jini sai Allah ya to masha Allah aji. Sai ta so kwanta ta ci. Kuma kana kallo ba yadda za ka yi. A to ka baka jinin wannan kaisa. Malam, ne ce nake al'ada kwana 5, sai wannan karan ta zo min a kwana 4 jinin ya ɗauke. Ga shi kuma na wuni har yanzu ban ga komai ba, kuma ban ga komai, kuma bai wankan tsarki ba har yanzu. To malam, ina iya ci gaba da azumi ne wanka da salloli na koko na ci gaba da kame baki na? Me kama gana kame baki kuma? Ke da ke kwana 4 kina cin indomi. Na'am. Yanzu kuma jini ya ɗauke da rana, ci gaba da cin indomi ɗinki. Ana azumi da rana ne? Ba a ɗauka azumi da rana ai. Da su ake ɗauka azumi. Sarka idan jini kin tabbatar ya ɗauke da alamun sa na ɗaukewa, ko kwana 2 ne ko kwana 3 ne, ki wanka, ki ci gaba da ci abinci, in Allah ya da menene da sahur, sai ki ɗauki niyyar ci gaba da azumi. Wannan shine. Malam, menene hukuncin uwar gidan da ta yi ma amaryar ta sharri, sai amaryar ta ce ba za ta yahe ba har sai ta zo ta ce a yahe mata? Sannan uwar gidan na ce ma amaryar karuwa ko husband snatcher. To malam, idan amaryar ta ce bata yahe ba, tana da laifi? To wannan uwar gida inda ya tabbata ka, ina ganin akwai jahilci ba ta da ita. Domin karuwa daban, husband snatcher daban. Husband snatcher. Husband snatcher ya ba karuwa ba cewa. Eh, yana ke bai iya kula da shi ba ne ba sai ta snatching ne shi. Amma shi wannan, what is there? Me laifi na snatching ne mijinki? An gane? Eh. Dan Allah mata a dinga ɗauka abin da sauƙi. Na miki kishiya ba kai ki faro ba. Me ne tashi hankali? Ki bari yarinya ta rena ki. Ba ka da ba dalili. Ka ja girman ka. Na'am? In ba haka ba za a ja ka a ƙasa. Wanda ƙwace miki ta auren zai ku da mijin ne? Na'am? Ko mijinki ba Ahlus sunna ba ne ba? Duk Ahlus sunna in dai da hali sai ya ƙara aure. Yawwa, mata ku ji da kyau. In ma ba za ki aure shi don wannan mutum yake ka sani dai. In dai Ahlus sunna ne, to insha Allah yana samun kuɗi sai ya ƙara aure. Don umarnin ubangidan shi ne. Ba ubangidan shi, umarnin Allah. Kuma ba za a da a faranta maki rai ba, ni gibi umarnin mai gidanmu ba zai yiwu ba. An gaya karatun? Sadaka ɗauki abin da sauƙi, magana a dinga mata sharri, a'a, kanwa kice, ki riƙe ta da hannu biyu biyu. Allah kaɗai san gawon fari. Ila ke za ki mutu ki ba mata ƴaƴanki.
In baki zauna da ita lahiya ba, aiki za su ji daɗi kuwa? Da wuyan gaske. Sadaka daina wannan shirmen da hauka da shirme. Abinda Allah ya kaddara za a yi sai yi shi. Kuma duk namijin da ya ce miki bai zama ki kishiya ba, ya rena miki wayo ne. Wallahi renin wayo ne. Ah, ai ya the end point. Ai ya the last message. Kika ne. Wani last message? Ba Qur'ani ba ne wai. An fahimci wannan? Allah ya sauke. Sadaka ta mada ta daure ta yahi ba komai. Eh, an wuce gun. Allah ce wal afina lin nasi. Ta yahi ba komai. Eh. Na, okay. Sannan mala abin da yasa ba na son a shirya a sha kusur bayani. Abin da yasa ba na son a shirya a koma yadda ake a da, saboda in an zo na hira hana haɗawa da gulma, shi yasa nake son kowa ya zo na abin shi. Wannan ba dalili ba ne ba. Wannan ba dalili ba ne ba. A koma yadda ake da lahiya lau, a ba gulman. Ba shi kenan ba? Eh, wani uzuri ne kan mara dalili. Eh, a zo na lahiya da ake da, a gulma kuma a bari. Shikenan. Allah ya gafarta mana. Shikenan ko? No. Na'am. Me kace? To, kai ma take nawa? Da Allah, kai ma take nawa? To ya akwai wai tun baki gulma miji ake ko ya ne? Ba gulma, da gulma miji ne ba wani abu ne wannan ba. Ana hira kan miji ne wannan, ba cha yana gulma miji a wannan. Ana tattauna kan magana miji ne. Tunda kana ce ana magana gulma, a gulma sake yi. Eh, kai ma Allah baka ikon yin guda huɗu. Na'am? Kai ba za ka bi sunna ba? Ya to wani ai sunna shine Allah baka ikon yin guda huɗu. Yawa. Na'am? Waye? A bai kasa ba. Bai kasa ba. Muna nan da ku zai yi. Allah ba mu rai da lahiya. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kun binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iyawa Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.